Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma, kashi na 12. Ta gabansa Inna ta wuce can gefe inda sai hidima ta tashi ake ɗora sanwa wajen. Wuta ta hura ta ɗora ma Balaraba ruwan wanka ita da ɗanta. Sai da duk suka kimtsa sannan aka fara shiga barka ana kallon Mariya kamar wata baƙuwar su. Inna bata samu kanta ba sai dare, sannan suka ƙara gaisawa sosai na hira, nan hira ta ɓarke har da Balaraba sosai ta yi kukan tausayin su, ga tausayin mijinta gefe wanda take nunawa bata damu da shi ba, alhali tana son abin da wani abu a ran take tasowa ya danna son, amma wannan karan bata jin abin, don haka za a ga canji akan mijinta mara lafiya mai cutar gushewar hankali, amma shi ba mahaukaci ba ne. Washe gari da safe mama ta ɗora ruwan wankan zuwa 8 har ita ta yi wankan cikin les ta shirya ta yi masifar kyau, yarinya sak da kanta ta fito ta ɗora shayi. Inna Suwaiba ke kokon sayarwa, hakan yasa suka haɗu a madafar, kallon kallo aka tsaya yi. Inna Suwaiba na mama kallon wace ke, mama kuma na mata kallon dama tana nan, babu wanda ya magana, haka kowa ke aikin gabansa har mama ta kusa gamawa sai ga Inna. Mariya baki gama ba? Dum Inna Suwaiba ta ji a cikinta. Mariya kuma wace Mariyar kenan? Kallonta ta kuma yi, aiko ita ce. Salati ta saki tana tafa hannaye. Mariya lallai bariki ta yi babban riba, haka kika koma, kalle ki kamar matar birni. Inna za ta yi magana Balaraba ta riga ta. Ai dama Inna Suwaiba ko a da can kowa ya san cewa Mariya ba kalar 'yan ƙauye ba ce, shi yasa ko zance 'yan ƙauye ke sha yayin zuwa dole sai zubin 'yan birni, kalar ta ne ya aure ta. Allah dai ya ba yaya Hamza lafiya mu san gaskiya. Ai Balaraba ko ba a san wata gaskiya ba satin Gana ko ba a san wata gaskiya ba satin gane Mariya za ta koma ɗakinta, tunda ‘yarta na ɗaki ai uwa ma sai ta koma ɗakinta, tunda tana da shi shekara 16 yana jira in muna da rabo a haifa min jikoki barkatai, ga ki gata ga majaduna, cewar Inna. Inna Suwaiba bata san sanda ta ɗau baki ba tana kallon su, amma a fakaice tashin hankali ta shiga. Hauwa ta yi aure kenan, boka ƙarya ya mata da ya ce uwar da ‘yar yawon dande suke, lallai ma bokan nan za ta ci mai uba, dama sun saba. Har suka bar madafar Inna Suwaiba na duniyar tunani. Ko da suka koma ɗaki kari suka yi mai lafiya, jaririya na ta barcinta abinta, ba su lura ba aka ɗaga labulen aka shigo. Cikin sanyin muryar nan tasa yana kiran Inna. Hamza ga ni fa, baka ganni ba ne? Yunwa nake ji fa. To Hamza zauna a kawo maka. Kamar bai lura da kowa a ɗakin ba ya zauna har Inna za ta tashi mama ta dakatar da ita, bari na bashi. Inna na ga ina za mu bulle wannan karan ciwon zai tashi in ya kalle ni. To Mariya ki yi a hankali. Da yake ɗakin Inna ciki da falo ne kuma ginin ƙauye, manyan ɗakuna, komai yana a ɗakin. Hakan yasa ta haɗa mai shayin ta ɗauka ta miƙa masa. Kallon ta yayi sosai kamar ya santa, sai kuma ya kau da kai ya karɓa. Komawa ta yi ta kawo masa 'yar tsaron nan ba karɓa tana zama ya ce, Inna wannan yarinyar wace? Ai ba su mama ba har Innar sai da suka fashe da dariya, ga murna da ta cika su. Da ƙyar Inna ta tsaya, baka santa ba? Eh Inna, yar wani gari ce? Yar wani gari ce? Yar da zauce. Kana son ta ne? A'a, ta cika fari da yawa. Haba Hamza, ai irinsu ake so, da kana son ta sai ka aure ta shikenan. To Inna ki aura min ita mana. Allah Hamza? Eh Inna, sai mu koma birni da zama. Hakan za a yi, amma kafin auren kullum kana zuwa zance, kullum kana zuwa zance. To Inna. Nan ya gama ya fita. Kallon su Inna tai, na yi masa haka ne don muga zai tuna, muddin ya dawo to tabbas akwai nasarar warkewarsa kusa. Ke kuma Mariya ki kula, kar ki taɓa yadda ki tanka wani a gidan. Ke kuma Balaraba idan ƙaninki ya zo ko matarsa ki sa su nemi lambar Sunusi ko za a dace a faɗa masa an sauka, kin ga sai shi ma ya nutsu ko? To Inna, suka amsa. Inna Suwaiba kuwa ɗakin ta shiga, duk 'yan kuɗin ajiyarta ta fito da su, sannan ta farke bankin su Zakiya ta kwashe musu kuɗaɗe ta ɗaure ta nufi inda ta ji labarin sabon bokan nan yake. Bata yi rabi ba ma ta ji an raɗe mata, bata yi rabi ba ma ta ji an raɗe mata ƙafa. Tabɗi jan cikin tafki cikin yashi kuma an hau jibgarta kamar jaka fit, kuma aka yage kwagirin jikinta sai ta ji gudu raɗaɗa. Da ƙyar ta miƙe da jan ƙafa ta dawo gida, bakinta duk ya kumbura, ga tsini ya daɗa dama abin gashi kamar na jaɓa. Ko da ta dawo dariyar ɓoye aka yi ta mata. Cikin kunya ta shige ɗaki ta turo ƙofa, kuka ta yi ta yi don ko ina ciwo yake mata a jikinta, ga asarar kuɗinta da ta yi, gashi ba a samu biyan buƙata ba. Abin da ke damun ta yanzu kuɗin Zakiya da Bala za ta cinye.
Da ta cinye ta san ba su da kirki, yanzu in suka zo babu ko sata za ta yi sai ta biya su ko su yi mata tijara. Yau da wuri na tashi, don haka dan gyaran inda zan gyara ne. Tun 7 bata gama ba na kira Fauziya. Maman fa? Na je ba taron Majad, amma Umma ta ce ta faɗa mata za ta yi tafiya amma za ta dawo kwana kusa. Cikin sanyin jiki na ajiye wayar, wato mama ta koma ƙauye kenan. Allah sarki, dama saboda ni take komawa kenan. Ashe abin na mata ciwo da ake ce min na yi kwantai saboda ita. Ta sani a makarantar saboda ta sa ni a makarantar boko. Na fi awa 2 zaune amma na kasa tashi sai wajen 9 sannan na miƙe na shiga kicin. Indomie kawai na dafa da ruwan shayi amma na kasa ci. Turewa na gefe na jingina da kujerar. Message ne ya shigo wayata amma na share, ya ƙara shigowa na share, sai da wani ya shigo kafin na janyo na duba. Ba dan ni ba, ki ci abincin nan kin ji baby. Maimaita message ɗin nan nai kamar karatu. Janyo abincin ne na fara ci ina mamakin ya aka ya san na zuba abinci na ki ci. Ina can ina tunani har na cinye ban sani ba. Murmushi ya ja kujerarsa ɗaya da ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya akan tebur ɗin yana kallon kwamfutar da ke gabansa. Sai da ya ga na shiga ɗaki na jima ban fito ba sannan ya kashe ya tashi ya fita. A falo na sami Kabir. Boss, ka fasa tafiya? Na fasa mana ubana, ba haka kace ba? Allah dai ya biya boss, kafi koyaushe burge ni, kafi koyaushe burge ni. Yawa boss, matar kawu fa ta haihu, yana so nan da jibi ya je ya ga jariri. Kai alhamdulillah, Allah ya raya. To bari an jima mu je gunsa tunda kaga Lahadi ce yau ko. To shikenan. Nan ya zauna ya haɗa tea kawai ya sha ya tashi. Boss, baka ci komai ba fa. Tsakiye abincin ne kullum ɗanɗano ɗaya, na gaji, bari in muka fito ko fish pie ne na ci. Ya miƙe ya haura sama na ƙasa inda nake dan nan ne nasa wajen, sauran ƙasan kuma kowa ma ya kwana. Washe gari da safe na ji shigowar message ina kan darduma, dubawa ne. Hassan ce, Hassana ce. Amarya kin tashi lafiya? Ya amarci, ya hutu? Dama zan sanar miki ne ranar Alhamis za a fara test, don haka ki kokarta ki fito. Aure da karatu sai a hankali, a gaida mai gida. Ajiye wayar ne na kwanta inda nake kamar wata marainiya. Yau ban ji motsin komai ba, duk da dama ba motsin nake ji ba sosai. Da daddare da kansa ya shiga mall yasa aka tara masa dukkan kayan jarirai na mata, komai sai da aka kawo masa, har da su bab da gado mai net, sai kayan atamfofi da lace har da shadda. Sannan yasa aka cika boot da kayan abinci duka. Kawu bai gani ba sai da ya gama shiri ya fito, sannan ya tarar da mota na jiransa, banda uban kuɗi da ya tula masa jiya, kuma ya ce ya bari in aka yi suna ya dawo. Har ya shiga mota ya zagaya ta window, agogon hannunsa ya cire ya mika masa. Kawu, wannan ka kai wa yayanka, in ji ni. Kallon agogon ya tsaya yi dan daga gani babu tambaya wannan agogon ba kalar wasan yara ba ne wannan ai. Akan kafar sai ya dora kawai ya juya cikin gidan. Sosai kawu ya ji zuciyarsa na farin ciki kamar ya kuka. Ango, wai ba za ka tafi gun amarya ba ne? Wahid ya faɗa yana dariya. Za ni mana yanzu ma kuwa, amma dai ɗan iska ai ba inda zaka, sai dai ka zauna nan ko ka kama hanyar ƙasar ku yanzu in gani. Kaga kenan bana buƙatar ka sani ka sa ni in tafi ko? Dariya sosai su Wahab ke yi har da tuntsirawa. Wahab ne ya ce wallahi da Najeriya ka rayu gaba ɗaya ina ga ba mai kaɗa kai a bakar magana da ba mai kada ka a bakar magana. Dariyar shi ma nan suka yi ta hira har sallar isha, sannan ya wuce gida dan Kabir ya aike sa. Dan Kabir ya aike sa. Ana idar da sallah isha na shiga ɗonka, komai ban shafa ba, na zura doguwar rigar bacci na kwanta dan damuwa ce fal a raina. Na rasa ya zan yi na faɗa masa ina da test. Ban jima da kwanciya ba na ji an kwankwasa ƙofar. Daɗi ne ya antaye ni, Allah ya sa shi ne. Hijabi na sa na fito. Malam Tula na gani akan kujera yayi wani shirin sai sheƙi baki yake. Allah sarki, ni duk a tunanina babban mutum ne, hakan yasa na zauna ƙasa na sunkuyar da kai. Ina wuni? Lafiya lau, ya amsa yana yar dariya. Dama na zo ne na sanar miki jibi kina da test, don haka zaki je amma ki kula. To shikenan, na gode. Ba komai, sai da safe, ya ce yana miƙewa. Tulum tulum ya juya bin sanai da kallo. Dariya ce sosai ta kama na, Allah ya halitta. Ɗaki na koma na kwanta. Ina kwanciya iska ta fara ɗaɗɗaga labulayen windo, ma'ana hadari ya taso sosai. Tasowa nai na rufe aka yi walƙiya kawai na ga kan layin mu. Saurin karasawa nai na leƙa, lallai shine. Wani kalar farin ciki ne mamaye raina gaba ɗaya. To wani gida ne wannan kuma? Da sauri na buɗe falo na yaye wani dogon labule, sai ga ɗan wuri shan iska. Zuwa gilas ne na fito wajen. Allah kuwa layin baya na ja na kalli gidan, baki na toshe na fashe da dariya. Gidan duhu, subhana subhana, Fauziya ta ban baki. To waye kenan na aura? Inna lillahi ne sauran faɗa ina matsawa baya da bango na jingina. Ban san na fashe da kuka ba kenan, dan kawuna yana nan da ma sauya ginin gidan yayi shine kowa ya ɗauka ai dan na san Dan na sa ya bar gidan, ashe shi ne ya cece ni auren wancan ɗan iskan. Allah na gode maka. Ciki na koma na rufe ko ina, tsalle na buga na haye gado. Wato ashe da ɗan basaja nake tare. Aiko zaka ga yadda ake basaja, daga gobe ba za ka ƙara shigar Malam Tula ba, duk da ban san kamanninka ba. Bacci mai daɗin gaske ne har da makara. Rana ta yi ma na tashi, wanka na fesa, na sha mugun makeup cikin riga da skirt matsatsu na material na shirya. Kicin na shiga, na yi awaran Indomie da tea kauri na ɗora kan tire na kawo falo. Wayata na ɗauka na tura message, "Wayyo zan mutu." Yana kwance wayar akan fuskarsa, akan waya akan fuskar yana magana da Kabir ya ga shigowar sakonta. Da mugun sauri ya tashi ya fito ya haye sama, ya manta basajancin nasa a ɗaki. Da gudu ya shigo falon. Wayan da ya ganni ya sa shi shiga ɗaki da gudu. To sai ya gani na zaune gefen gado ina kaɗa kafa. Ajiyar zuciya garin shafa hannunsa a ƙirji ya ji shi sayau ba tumbi. Saurin kallon cikin sa ya ɗago ya kalle ni. Murmushin gefen baki ne na ɗaga mai yatsu biyu. "Hi Miss ɗan basaja." Haɓa ya riƙe yayi tagumi daga tsaye. Yanzu shi wannan yarinyar tawa wannan abin? Tsayuwa ya gyara. "Na ji kin yi hakan, to kin san ni ne?" "A'a, ban san ka ba, amma na san kai ma kaga bana neman ƙarin bayani, bana neman ƙarin bayanin sanin ka tunda na san kai ka sani." Irin kallon mamakin nan yake bi na da shi. "Yanzu wai kina nufin nan ke mai wayo ce?" A'a, amma akwai mai wayo ne. A'a, amma akwai mai wayo ne da kamar da kanka Malam Tula, kuma na gano ka nan da nan. Dan murmushi ya, "Ni ne Malam Tulan tabbas, kuma har yanzu sunanka kenan a wurina muddin baka koma sa wannan abin basajan ba, kuma sai kana fita a haka." A nan ne baki isa ba yarinya, mutum sai ka ce bauna bauna ne zai wani fita waje. Lallai to ka san da hakan, amma ni kamun wannan shigar ko kana tunanin ni ba yar zamani bace, ko ka san ni yar ƙauye ce da zan yarda na zauna da kai da wannan surar? Ina tun ganin farko nake mamakin dama akwai masu wannan halittar a duniya. A lokacin tsafkar in zauna ya zo min raina, amma ban san dalili ba. Kawai na ji ina wa kaina fatan alkhairi. Sai gashi da wurwuri Allah ya kawo min mafita, na gano kamalan Tula. To ai shi kenan, tunda halin mu guda, sai an jima. Allah ya kai mu. Yayi Tula girgiza kai kawai yana murmushi ya juya zai fita. "Ga abinci, na san baka karya ba." Tsayawa ya ji wani juyo a slow. Dama haka ake ba wa miji abinci. Baki na dafe au daga tayi je kato tunda baka ci. A nan kika kaɗan yarinya, kuma ni ban cin hutaccen abinci, don haka ki min wani, kuma ba a ɗaga min ti. Baki na saki tab ka ce daga wutar sai bakinka. A'a, har wutar za a sa a bakin nawa. Dariya mai ƙayatarwa, wato dai dukkanmu babu mai barin ko ta kwana, amma na san dalilin haka. Menene dalilin? Zan faɗa miki wata ran inda gaske kike. Kwanan kawon abincin falon ƙasa, falon ƙasan ki ɓangaren dama. Ya fita. Kwanciya ne a gadon na wulla kafa da hannaye sai ka ce wata katun. Da sauri na tashi na shiga na sake masa wani abincin, ni kuma na ɗuma wancan a oven na bar shi ciki. Na ɗau nasa na fito falon, akan kujera na ajiye, na ɗauka gyale na ajiye a gun na yafa, sannan na ɗauko na buɗe falon. Kallon hagu da dama nai, na ga ko ina gini ne kuma tafkeke, sannan kuma ga ƙasan nan inda ya ce na nufa wata ƙofar glass ce, don haka da ƙafa na tura ta na shiga. Sallama ne, masha Allah ne sauran ambata. Falon ya haɗu over, komai golden da ash ne har fentin. Sallamar ya amsa amma bai juyo ba, hakan yasa na gane kar dai shi ma wannan dan shiru ne. Sai da na isa har tsakiyar falon inda kujerun suke, sannan ya ɗago kai ya kalle ni. "Gidan biki zaki ne kika sha wannan lullubin?" Murmushi ne, "Eh, ai ba mara ba, tunda ban san wa ke shigowa ba bare na ce zan zo gare ka ba lullubi. Insha Allahu ban zuwa gaban wani mijina ban rufe jikina ba." For surprising na ga ya miƙe ya zagayo ta bayana ya haɗa da ni da tiran ya rungume ni. Zam na ji cikin jikina da idanu na rintse. Godiya, godiya Allah da ya bani mace kalar ki, dan ban san kalar sauran ba. Wayyo wayyo za ka ƙona ni. Da sauri ya sake ni ya zagayo an san farantin ya aje hannuwa na ya riƙo. "Sannu, na manta da kayan haɗari a hannunki, afuwa." Murmushi ne dan kwasar da kai. "Babu komai." Saurin zaro ido ya, "Kai kai kai, ta ya aka kika san ina nan, tunda ba kowane lokaci hakan ke zuwa ba?" Dariya dai san ina in ina tunda ba kowane lokaci hakan ke zuwa ba. Dariya dai sanda kana Malam Tula na ji kayi, sannan ɗazu ma kayi amma baka lura ba. Kai hanci na ya dunkure. Za a yi fama da ke ko?
Tabbas dan fitinanniya ce ni da kake gani na, har kin fi ni ina ji haka. A'a, raba kanki da tawa fitinar, dan in na fara sai kin yi bindiga. Dariya sosai nake, hakan yasa shi ma yake yi yana kallon fuska.